Kaura TV Show and Entertainment. His Excellency, Comrade Muhammad Dr. Nasir Idris, the Executive Governor of Kebbi State, was born on the 6th August 1965 in Birnin Kebbi, Kebbi State. He is the one-time classroom teacher, headmaster, and also a principal in secondary school. Comrade Muhammad Dr. Nasir Idris is a Nigerian unionism educationist. On 27 May 2022, he became the national president of Nigerian Union of Teachers, NUT, and also the deputy chairman of Nigerian Labour Congress, NLC. INEC declared APC's Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu as the winner of Kebbi State Governor-elect on Sunday, 16 April 2023. His Excellency Comrade Muhammad Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu and his running mate Senator Umar Abubakar Tafida and 10 House of Assembly members elect in APC to receive certificate of return by the Independent National Electoral Commission, INEC, on 20th April 2023. Comrade Muhammad Dr. Nasir Idris sworn as the Executive Governor of Kebbi State, together with his running mate, Senator Umar Abubakar Tafidan Kabi, on 29 May 2023. Handing over power by the Executive Governor of Kebbi State, His Excellency Senator Abubakar Atiku Bagudu. The newly sworn governor has pledged to rebuild Kebbi State within the 4 years in office. Ƙaura Online TV ke gabatar muku da bikin cika kwanaki 100 kacal bisa karagar mulki. His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tare da mataimakinsa Senator Umar Abubakar Tafidan Kebbi tare da uwar gidan gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Nasare Dr. Nasir Idris tare da amaryarsa Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda za a fara a yau Alhamis 7 ga watan 9 a shekara ta 2023. Jihar Kebbi jiha ce da ke cikin jihohi da ke arewacin Najeriya. An samar da ita ne daga cikin jihar Sokoto a ranar 27 ga watan Agusta 1991 a lokacin shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda aka yi ma taken ƙasar daidaito, wato Land of Equity a Turance. Jihar Kebbi ta kasu zuwa ƙananan hukumomi 21 da masarautu guda huɗu: Gwandu, Argungun, Yawuri da Zuru, haɗi da gundumomi 35. Allah ya albarkaci jihar Kebbi da gwamnoni da suka mulke ta guda 11 kamar haka. Colonel Patrick N. Aziza soja ne, ya fara daga 28 ga watan Agusta 1991 zuwa 1992. Sai Alhaji Abubakar Musa Garkuwan Yawuri shi ne na farkon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi ranar 2 ga watan Junairu 1992 zuwa 17 ga watan Nuwamba 1993. Daga nan sai mai girma Hamma Misau, ɗan sanda ne wanda ya riƙon ƙwarya cikin ƙaramin lokaci ya miƙa mulki ga Kwanal Salihu Tunde Bello, shi ma soja ne, daga 9 ga watan Disamba 1993 zuwa 22 ga watan Agusta 1996. Daga nan sai Kwanal John I. Uba, shi ma soja ne, ya riƙa daga 22 ga watan Agusta 1996 zuwa 19 ga watan Mayu 1998. Daga nan sai Kwanal Bature Chama, shi ma soja ne, ya fara daga 19 ga watan Agusta 1998 zuwa 19 ga watan Mayu 1999. Daga nan sai Alhaji Muhammadu Adamu Aliero, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi, ya fara daga 29 ga watan Mayu 1999 zuwa 29 ga watan Mayu a shekara ta 2007. Daga nan sai aka ba da riƙon ƙwarya ga mai girma Alhaji Aminu Musa Habibu Jega daga 24 ga watan Fabrairu a shekara ta 2012 zuwa 2 ga watan Afrilu shekara ta 2012. Daga nan sai Alhaji Sa'idu Nasamu Ɗakin Gari, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi, daga 29 ga watan Mayu shekara ta 2007 zuwa 29 ga watan Mayu a shekara ta 2015. Daga nan sai Alhaji Abubakar Atiku Bagudu, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi daga 29 ga watan Mayu shekara ta 2015 zuwa 29 ga watan Mayu shekara ta 2023. Daga nan sai sabon gwamna, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi, wanda ya karɓi mulki ranar 29 ga watan Mayu a shekara ta 2023, wanda a yau za a yi bikin cika kwanaki 100 kacal bisa karagar mulki. Kuna kallon waɗannan shirye-shirye da labarai daga Ƙaura TV Show and Entertainment ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yaya B. Abubakar Ya'u Lele.
A cikin kwana 60 ko 100 ba a kulle.
يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا، لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Allah, muna roƙonka cikin ikonka da sunayen masu tsarki, wanda mai girma gwamna ya fara waɗannan ayyuka don taimakon jihar Kebbi. Allah ka ƙara ƙarfafa shi. Allah ka ƙara ƙarfafa shi. Allah ka ƙara mai lahiyar da zai ciyar da wannan jiha gaba. Allah ka yi mishi dabara. Allah ka ƙara ƙarhinka cikin ƙarhi nai. Kuma Allah shi hore mai dukan abokan hulɗa nai. Muna roƙon Allah, dukan kwamishinoni da 'yan majalisa da ma'aikatar shari'a, Allah shi ƙara haɗa kansu su ci gaba da aiki kamar yadda aka soma. Bi haƙƙi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
House of Assembly, honorable members of the State Executive Council, the Chief of Staff, the Head of Service, the National President of the NUT, Your Royal Highness, party leadership, local government chairman, Assalamu alaikum. It is with great pleasure and privilege I stand before you in commemoration of this important day, a day for which all of us are happy to witness. This is a day that marks the 100th day of this administration. Distinguished gentlemen and ladies, I would like to specially welcome our governor, who, along with his team, has contributed immensely towards the development of Kebbi State. And I'm also to welcome all those who have found time and acknowledged the fact that it is important to witness this occasion that are here. I would like to thank you very much. Thank you very much. Assalamu alaikum. Ina so in tsaya akan jadawalin na protocol da na yi faɗi da farko. Mun gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana. Rana ce wadda ta gwada cika kwana 100 na wannan mulki. Kuma kamar yadda muka sani, mai girma gwamna da makarraban shi an yi aiki tukuru, wanda in Allah ya so sanda gwamna ya tashi ya magana duk za ku ji abubuwan da aka yi, kaɗan daga abubuwan da aka yi. Don na san in ya tashi babu lokacin da zai faɗin abubuwan, zai faɗi kaɗan ga cikin abubuwan da muka yi. Saboda haka ni dai nawa mana maraba ne Ina maraba da kowa, ina fatan za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Na gode.
Masoyinka.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a.
Ƙauran Gwandu ka ba su mamaki. Ana shari'a kana
Wai an ce tawagar su samanta na kotu.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ƙaryar banza, masu yi na ta sabbatu.
Ana shari'a kana
Lauyoyi sun wanke ɗan takara kotu.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Sun bar meton ga kwana da surutu.
Kwana 100 mun ga
Sun manta Tabara shi ne ya zaɓe ka.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Mun gamsu cikin jiha babu tamkar ka.
Ana shari'a kana
Kebbi wannan gwamnatin ta yi albarka.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Maganar deputy ina jin tana yawo.
100 mun ga
Wai baya da certificate, ga ta mun kawo.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Kan furus kan busu, lafiya maganin ciwo.
Ana shari'a kana
Da hawa matsalar ruwa ya ga ƙarshen ta.
100 mun ga
A cikin kwana 100 gwamna ka kyauta.
Ana shari'a kana
Talakawan Kebbi mu mun ka ribanta.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ko da adawa dole gwamnan mu a yabe ka.
100 mun ga
Masu jiran shari'a kun yi muguwar shuka.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Na so ku bari kuwa gwamna san barka.
Ana shari'a kana
Matsalar ne ba hawar gwamna ya duba.
100 mun ga
Ƙaura gwamnan mu bai ƙyale wannan ba.
Ana shari'a kana
Ƙaura ba a kai ka zurfin tunani ba.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ga hanyoyin jiha nan ana aiki.
Ana shari'a.
Wallahi yan PDP jihar Kebbi ba ta fita ba. Kowa ya gani ko tun da Ƙaura kai tsaya. Tsaya da Allah da an ka rantsar suwa wa fara gyaran wutar lantarki?
Alhaji Kabiru Jai.
Da an ka rantsar suwa Ƙaura wa fara kyautar mota?
Alhaji Abubakar Dutsen Mari.
Da aka taimaka wa kula da mutane. Nan ka ce sanka. Wallahi kwamishinoni yana hawa ya da kuma ya tulluwa.
Salamu alaikum. Ni wallahi ban taɓa ganin gwamna irin wanga jihar Kebbi ba. Daga hawanka sai fara gyara Birnin Kebbi. Dibo titunan da ka ba mu wahala. Ga Birnin Kano ya ce a yi biyu a gyara. Ya ce sakatariyar da ta shekara kusan 24 ya ba da kwangilarta. Sannan asibiti yanzu magani kana gida aka basuwa kuma duk cikin kwana 100. Aikin wani gwamna na shekara 8 to shi ya yi cikin kwana 100. Kaga sakataren gwamnati, Allah shi ma albarka. Na Dutsen Mari ana rantsar da Ƙauran Gwandu na Dutsen Mari ya yi kyautar mota 10. Kowa ya gani. Don haka ni wanga gwamna Allah shi ma albarka. Ubangiji Allah sarakanmu na'am.
Allah ban ga Alhaji Abubakar Dutsen Mari ba.
Wallahi shina nan, shina nan wallah. Na san ka na ji kunya shiga kabari da yan tsalle. La ila wa ashe gwamna na wurin ga. Na sakataren gwamnati na wurin ga.
Wallahi ya tulluwa ai ga mai girma gwamna, ranka ya daɗe sarki aiki. Katafila sarki aiki, kwakwambula uwa aljannu, ka yi mana wutar lantarki, ka sa muna Ka yi muna sola, ka yi muna hanya uku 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 sai Kalgo. Sakatariya da ta mutu, su ka gyara ta. Kwamishinoni, al'ummar jama'a jihar Kebbi, wallahi komai aka yi, Ƙauran Gwandu ka yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A kamar yadda jama'a suka sani, yau mun tashi gari Allah ya ma ɗan uwanmu, aminin mu, Sheikh Abubakar Muhammad Giro Argungu rasuwa.
Dukkanin 'yan majalisar mu da ke wannan wurin, muna musu fatan alheri. Bismillah.
To, masha.
Na so in kira Honorable Commissioner for Special Duties, Honorable Zayyanu Aliero, ya yi mana addu'a kamin mu ci gaba.
النبي الكريم. اللهم صل وسلم. Dan uwa, Ubangiji Allah shi mishi rahama. Abin da ya bari, Allah ya sanya musu albarka. Wannan rashi, rashi ne na jihar Kebbi baki ɗaya da kuma ƙasa. Ubangiji Allah ya gafarta mashi kurakuran da ya yi lokacin rayuwar shi, Allah ka yafe mishi. Mu kuma da muka rage, Allah ya ba mu cikawa da imani. Ubangiji Allah shi gafarta ma dukkanin musulmi tun zamanin Annabi Adamu har zuwa yau. Allah shi mishi rahama, Allah ya gafarta mishi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To jama'a, kakakin majalisar dokoki na jihar Kebbi tare da 'yan majalisar sa, membobi na State Executive Council, chairmomi na ƙananan hukumomi, da manyan-manyan baƙi mu waɗanda suke wannan a bagiren, sauran jama'a, chairman na APC Kebbi State, da sauran jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan gwamnati ta yi kwana 100 bisa ga karagar mulki. Kuma kamar yadda kun ka sani, bisa ga haɗin kai da kuke bamu da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da uwayenmu sarakuna, wannan gwamnati ta fara ayyuka na alheri a cikin wannan jiha. Kuma kowane ɗaya daga cikinmu ya sani cewa wannan state capital yana buƙata a gyara shi domin ya yi daidai da wasu state capital da annan a Najeriya. Mun zo, yana ɗaya daga cikin mandate da aka bamu, kuma mun fara ayyuka. Za a ɗauko aiki daga roundabout ɗin can na Mega Station. Za a sa kwalta Dunlop, za a yi interlocking tsakiya saboda ƙasar nan da take fito.
This occasion is going to be a very historic moment. So I would like to quickly seize this opportunity.
Wanda ko babu wuta zai kama domin ya haskaka gari. Sannan ina son a sani wayannan tagwayen hanyoyi za su zo nan su doshe da wannan roundabout na Rima, kuma daga nan za su ɗauka za su kai wancan roundabout na NDLEA. So duka wannan ɓangaren da yake wannan wurin da yake hanyar tana da faɗi sosai, za a yi musu hanyoyi uku uku a kowane layi. Sannan za a ɗauka wannan roundabout mai zuwa kasuwa, hanyoyin za su wuce zuwa roundabout na Total. Daga roundabout na Total kuma za su wuce zuwa wancan roundabout na Kalgo. Kowane ɗaya daga cikin mu ɗan jihar nan ya san waɗannan hanyoyin ba su da kyau, sun lalace. Saboda haka muna jaddada ma magoya baya da al'ummar jiha cewa wannan aikin farawa ne kawai. Kuma na tabbata ma uwayenmu, uwayen sarakuna, cewa hanyoyin zuwa wajajensu da suka lalace, kama akwai hanyar Zuru daga Koko zuwa Dabai, wannan hanyar ta lalace, Kuma ina tabbata ma mutanen wannan masarauta, in Allah ya so, wannan gwamnati za ta yi wannan hanyar. Mai martaba Sarkin Kabi, Sarkin Yawuri, mun je Yawuri mun gani cikin gari Yawuri tana buƙatar hanyoyi na cikin gari. Ita kuma insha Allah da muka je kuma mai martaba alƙawarin cewa insha Allah wannan gwamnati za ta yi hanyoyi masu kyau a cikin gari Yawuri. Martaba Sarkin Kabi, mun je da shike suna da hanyoyi cikin gari, amma mun aji cewa za mu zauna da sarki da mutanen da ya kamata su kuma su faɗa mana aiki wanda suka son mu yi musu na ci gaban jama'a. Mun ba da hanya, mun ba da ayyuka, na ba da ayyuka na gyaran makarantun ne da gina sabbi da kuma gyaran wayanda suka yi buƙata rehabilitation. Wannan gwamnati za ta taba kowane ɓangare. Ko da muka zo, kowa ya sani akwai matsalar wuta. Mun yi bakin abin da muka yi mu tabbatar da cewa wuta ta samu, kuma za mu yi ƙoƙari a ƙara inganta harkar wutar lantarki a wannan jiha. Na manta ma'aikatan gwamnati, batun gyaran sakatariya. Kowa ya san wannan sakatariya an fara ta ba a gama ta ba. Yau ma'aikatanmu wa'annan suna nan, wa'annan suna nan, wa'annan suna nan. To wannan gwamnati ta ba da kwangila gyaran sakatariya ta ma'aikatan gwamnati domin ma'aikatan gwamnati su zauna wuri ɗaya su ji daɗin tafiyar da aikinsu. So ayyuka ne kamar yadda na faɗa yanzu aka fara. In Allah ya yarda za mu yi wa mutane jihar Kebbi adalci da kuɗin da an gare su. Za mu rarraba ayyuka kowane ɓangare na wannan jiha shi mori wannan gwamnati. Daga ƙarshe muna buƙatar addu'a ku da haɗin kai da goyon bayan da kuke bamu. Ma'aikatan gwamnati mun biya su kuɗin hutunsu na shekarar 2023, kuma za mu ci gaba da dubawa kan matsaloli waɗanda suka shafi ma'aikata. Ina son a sani wannan gwamnati gwamnati ce mu duka, kowa ya zo ya kama domin a ciyar da wannan jiha gaba. Nan gaba za mu duba, za mu ɗauki malaman makaranta aiki. Za a samu malaman da za a ɗauka aiki, saboda mun tsaya mun bincika, mafi yawancin azuzuwan da ake karantar da yara za ka iske wani wuri malami guda ne kawai tilo. Za mu yi ƙoƙari insha Allah mu yi wannan. Sannan mata da kuma matasa za a hito, kamar yadda na faɗa, za a hito da SA SA ɗin nan wayanda za a ba matasa da mata domin su tabbatar da cewa wannan gwamnatin tasu ce. Kuma za mu hito da hanyoyi don inda za a je. Mun haɗu da country director na World Bank, Islamic Development Bank, ADB da dai sauransu, don mun zauna da su mun yi tsari yadda za a samu alheri a dawo gida a yi mutane ayyuka na alheri. Daga ƙarshe ina so in jaddada ma uwayenmu sarakuna, wannan gwamnati za ta yi mega school kamar irin waɗannan da kuke gani a jihar Borno. Kowace masarauta in Allah ya yarda za a yi mata wannan mega school din. Daga ƙarshe muna godiya bisa ga haɗin kai wanda ake bamu, kuma kun sani ba tare da haɗin kanku ba waɗannan ci gaba da aka samu ba za a same su ba. Na gode ma 'yan majalisa bisa ga haɗin kai da suke basuwa. Duk abubuwa da muke yi muka je muka tuntuɓe su, wallahi lalurar mu ba za ta kwana a hannunsu ba. Saboda haka muna godiya. Daga ƙarshe kuma na so in jaddada ma mutane wannan gwamnati tsaye take game da sha'anin tsaro. Gwamnati tana kashe kuɗi sosai Ba saboda komi ba, saboda mutanen wannan jihar su zauna lafiya. Aka tsaya aka duba inda aka fito, mutanenmu sun koma gonakinsu, an fara noma, kuma in Allah ya yarda za mu fake, za mu ci gaba da kashe kuɗi a tabbatar da cewa an ba da tsaro ingantacce domin mutane su samu walwala. Mutanenmu na gefen Shanga da kuma gefen ƙasar Danko Wasagu da Sakaba, ko shekaran jiya mun yi security meeting, kuma mun ɗauki matakai da muka ganin ya dace domin a ci gaba da inganta tsaro a waɗannan wuraren. Daga ƙarshe muna godiya yadda mutane suka baro gidajensu suka zo wannan wurin, muka yi ma juna murnar na kwana 100. Allah Ubangiji shi mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, Allah saka da
Second, thank you to those who graced this occasion. I will be able to talk about what I think is topical in Kebbi State today. Number one, we have yearned since Kebbi State was created in 1991. We have collectively yearned for development in Kebbi State of infrastructure to drive our economy, improve living standards, and generally empower the people of Kebbi State. We have yearned for it, and it has continuously eluded us. Today, Alhamdulillah, it's like we're seeing some traces of light at the end of the tunnel. The governor has brought about unprecedented development of infrastructure, road infrastructure, education infrastructure, and all that. And I think we owe it a duty to not just support the governor, but to rally round him in order to ensure that Kebbi becomes not just one of the best in the country, Kebbi to take its place in the In Nigeria.
Amanar Kaura.
Without development infrastructure, we are not likely to move anywhere. In fact, that has been our lot in the past few years. Now that we have a governor that is active, Alhamdulillah, our governor is today one of three most active governors in Nigeria. And I think it's a responsibility on our part to rally around him, to support him, pray for him, in order for him to continue to turn out these unprecedented projects that are dotting the landscape today. Every person in Kebbi and our visitors alike have seen that development. So on behalf of the Kebbi State government, I would like to thank you for coming and gracing this occasion, and I pray that we all go back to our home and community in peace and tranquility. Thank you very much.
To, masha Allah, yanzu
This is part of the project that I inherit, and I have assured the Kebbi State workers through the head of service that when I come, I'm going to complete this secretariat. That is why we came to see things by ourselves, so that at the end of the day, we will sit down with the Ministry of Works, the Office of the Head of Service, so that we'll see how best to agree with the contractors.
A cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu birni da
Hamza Kano, ka sako kiɗi in zubo waƙa.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a kana aiki.
Kauran Gwandu ka ba su
Ga Umar Makosa babban masoyinka.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a, eh.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
Da. A'a. Da.
Ana shari'a.
Edifice Wannan secretariat ta ma'aikata kuma tana ɗaya daga cikin projects waɗanda na yi inheriting. Kuma kowa ya sani lokacin da na haɗu da head of service da senior civil servant da sauran ma'aikata cewa insha Allah ina zo zan kare wannan secretariat ɗin. Mun zo mun gani, kuma insha Allah za mu zauna da Ministry of Works da Office of the Head of Service domin mu zauna mu ga how best za mu tattauna da 'yan kwangila domin su dawo site su ci gaba da ayyuka, domin tabbatar da cewa wannan secretariat an kare ta, ma'aikata sun yi moving su ci gaba.
Wai baya da certificate, ga ta mun kawo.
Ƙauran Gwandu ka
Kan kurus kan kusu, lafiya maganin ciwo.
Ana shari'a kana
Da hawa matsalar ruwa ya ga ƙarshen ta.
Kwana 100 mun ga
A cikin kwana 100 gwamna ka kyauta.
Ana shari'a kana
Talakawan Kebbi mu mun garibanta.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ko da adawa dole gwamnan mu a yabe ka.
Kwana 100 mun ga
Masu jiran shari'a kun yi muguwar shuka.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Na so ku bari kuwa gwamna san barka.
Ana shari'a kana
Matsalar ne ba hawar gwamna ya duba.
Kwana 100 mun ga
Ƙaura gwamnan mu bai ƙyale wannan ba.
Ana shari'a kana
Ƙaura ba a kai ka zurfin tunani ba.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ga hanyoyin jiha nan ana aiki.
Ana shari'a kana
Kaura TV Show and Entertainment.
Mun tabbata hassada na zama taki.
Ana shari'a kana
Hanyar Koko zuwa Zuru an soma.
Ƙauran Gwandu ka ba su
Ƙaura mai tausayi ne ga al'umma.
Ana shari'a kana
Ƙaura aiki ya zo shi yau ba tara kuɗi ba. Ya sallami ɗalibai kan scholarship.
Ana shari'a kana
Kaura TV Show and Entertainment.